Jama'a, assalamu alaikum. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira ga aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun samu labari cewar akwai zargin wasu malamai sun karɓi maƙudan kuɗaɗe da sunan addini za su hau kan mambarai a ranar Juma'a, wadda daga ita sai ranar Asabar ɗin da za a yi zaɓe, su yi tallar wasu 'yan takarkari bisa yarjejeniyar cika musu aikinsu na wannan kuɗaɗe da suka ansa a hannunsu. Wannan malamai da ake zargi, akwai jagoran wata ƙungiya da ya karɓi waɗannan kuɗi, sannan kuma akwai zargin mataimakinsa zai yi tallar wani ɗan takara daban saboda mabambanta 'yan takarkaru da aka karɓi kuɗi a hannunsu. Babu shakka wannan zargi in ya tabbata lamari ne wanda ba zai yi zama abin Alasan barka a cikin wannan al'umma tamu ba, domin su malamai iyayen al'umma ne. Shi yasa ma aka ce al'ulama warasatul anbiya, su malamai su ne magada.